نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa da komi, wanda ya sake raya mu, ya ba mu iko muka sake halartar wannan masallaci mai albarka a cikin wannan sabuwar shekara, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun kai azumin mu guda ɗaya, muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya raya mu mu ga ƙarshen azumin nan lafiya, ya kuma ba mu ikon yin ibadoji waɗanda Allah ya yarda da su. Shekarar da ta gabata ta gabata cikin rahama Allah da ikonsa da ganin damarsa ya raya mu muka kawo wannan shekarai, kuma ya ba mu lafiya har muka iya halartar wurin karatu. Wasu suna nan sun kawo shekarai amma babu lafiya, wasu kuma ba lafiya babu rayuwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya a duk inda suke, a gida da asibiti, da waɗanda suke ma ba su da ƙarfin zuwa asibitin, suna nan su suka san halin da suke ciki, amma Allah ya san halin da suke ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Mamatanmu dukkanin musulmi da suka gabata, waɗanda suke danginmu ko na kusa ko na nesa, dukkanin musulmi a ko'ina suke, Allah ya masu rahama, Allah ya gafarta masu, Allah ya tsallake kurakuransu. Insha Allah za mu tashi aya ta 19 a cikin Suratul A'raf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما، فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. فوسوس
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين، إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Na'am, abin da ke tafe a nan kissa ce wadda Allah maɗaukakin sarki ya kawo don ya gaya mana ni'imar da Allah ya yi ma babanmu Annabi Adam alaihi salam, da shi da matarsa uwarmu Hauwa, yadda ya zaunar da su a cikin aljanna, da yadda suka yi kuskure suka saurari nasihar maƙiyi. Shi maƙiyi nasiharsa masifa ce. To irin wannan abun Sun yi kuskure, kuma ƙarshe za mu ji cewa Allah ya azurta su da tuba, sun kuma tuba, kuma Allah ya karɓi tubarsu. Allah ya ce wa ya Adamu uskun anta, ya kai annabi Adam, uskun anta, kai ka zauna, wato ka zauna kai ɗinnan da ake magana da kai, wa zawjuka aljanna, wa zawjuka da matarka ita ma ta zauna. Ina za ku zauna? Aljanna. Fakula min haythu shi'tuma, ku ci a duk inda kuke son ku ci wani abu. Duk inda kuke so ku ci, a ɗaki ne, a waje ne, a sama ne, a ƙasa ne, a ko ina kuke so ku ci wani abu, kun ga abinci to ku ci. Abin nan a saman bene na ɗaya yake, ku hau ku ci. A ƙasan bene yake, shi ma wato ku ci duka. Allah maɗaukakin sarki ya ce ta ko'ina ku ci abin da muka azurta ku da shi. Sai dai sharaɗi, wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiyar. Akwai wata bishiya da Allah ya ce kada su kusance ta. Idan sun kusance ta, fatakuna min adh-dhalimin, sai ku kasance daga cikin azzalumai, wato wanda suka zalunci kawunansu. Da Allah ya ba su wannan umarnin, fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaydan ya masu waswasi, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya dalilantar da bayyana abinda ya ɓoyu gare su na al'aurarsu. Wa qala, yace ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ba abinda Allah, wato ba abinda yasa ubangijinku ya hana ku cin wannan bishiyar, illa an takuna malakaini, sai dan kada ku zama mala'iku. Mala yace bil fathi malakaini wa quri'a bi kasri lam malikaini, amma qira'an malikaini ba qira'a bace ingantatta, ta kai matsayi a ce mata shadda, a shaddan ma ba a karɓe ta ba, kamar yadda wannan Abu Amr bin al'ala ya faɗa cewa karantawa da malikaini, an ce malikaini sarakuna, wato dan kada ku zama sarakai. Amma wannan qira'a san ba ta a cikin karatun Alqur'ani. Wannan dai malakai ne da fataha ita ce. Ba abin da ya sa ya hana ku ku ci sai dan kada ku zama mala'iku, aw takuna min al-khalidin, in ma ba ku zama mala'iku ba to dan kada ku dawwama a ciki, shi yasa aka ce kada ku ci. Ai wa zalika lazimun anil akli minhuma, kama fi ayatin ukhra, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ambatan mulk a nan wurin, shi yasa wasu suke karanta wancan malikaini. To amma za mu zo mu ji wato fashin baki akan haka ne. Abin kallo a nan shine Allah maɗaukakin sarki ya ce ma annabi Adam ya zauna a cikin aljanna da shi da matarsa. Wannan zaman bayan an halicci Hawwa'u ne aka ce annabi Adam shi da matarsa su zauna aljanna, ko ita Hawwa'u sai da aka shiga aljannan sannan aka halicce ta? Kaga abin tambaya ne wannan. Abinda malamai suka ce shine zahirin ayar ya nuna sai da aka halicci Hawwa'u sannan aka ce su shiga aljanna, saboda ayar ta ce uskun anta wa zawjukal janna, kai da matarka ku shiga ina? Aljanna. Kaga ya nuna kenan an halicce ta, kenan halittar Hawwa'u daga annabi Adam ba sai da aka shiga aljanna ba. Wasu kuma suka ce abinda magana take nufi shine al-khitabu lil ma'dum li wujudihi. Hawwa'un lokacin ba a riga an same ta ba, amma tunda tabbas Allah zai halicce ta sai ya hukunci a matsayin akwai ta kawai, cewa shiga aljanna a ciki kuma za a halatta maka matarka. To Allah shine masani. Allah ya ce fakula min haythu shi'tuma, ku ci daga duk nau'in abin da kuke so ku ci daga kayan aljanna. Kalmar haifu a nan wasu malamai suka ce zarf makan ne. In an ce zarfu makan, wato wuri a duk inda abincin yake, kamar yadda na fara faɗa a farko sannan muka ɗan yi wato fasara a gurguje, Shine ta yi abincin a kusa da kai yake, ko a nesa da kai yake, ko a sama ta ɗaya, ko a sama ta 10, ko a sama ta miliyan, a ko ina abincin yake ku je ku ci. Kaga wannan ba ƙaramar dama ba ce. Kawai a baka kwano uku a gabanka a ce ka ci kowane kwano, bai ishe ka jin daɗi ba. To balle kwanunnuka wa'inda Allah kaɗai ya san iyakarsu, kuma a ko ina Allah ya ce musu su ci. Kuma wannan yadda suke so, yadda suka ga dama haka za su ci. Sai Allah ya hana su cewa kada su kusanci bishiya. Malamai sun yi saɓani akan wace bishiya ce wannan, amma dukkanin saɓanin baya bayuwa zuwa ga wata riwaya ingantatta da za a dogara akan ta cewa bishiyar kaza ce. Don haka abin da ya fi kwanciyar hankali wajen wannan ma'anar shine wata bishiya ce wadda Allah bai ambace ta ba, kuma wani hadisi ingantacce bai ambace ta ba, don haka Allah kaɗai ya santa. An ce kada su kusanci wannan bishiyar, in sun kusance ta za su zama daga cikin azzalimai. Azzalimai a nan wurin ba wanda za su zo su kama bugun mutane ba, ba wanda za su kama cinye dukiyar mutane ba. Zaluncin kala-kala ne. Nan zaluncin shine za su zama sun zalunci kansu ta hanyar saɓon Ubangiji. Kamar yadda mun san cewa zalunci yana ɗaukar ma'anar shirka, to ba shi ake nufi ba anan. Nan zaluncin da ake nufi saɓon Ubangiji, ta yadda za su haramta ma kansu wata baiwar da Allah ya nufin su da ita. Da aka ba su wannan umarnin, fa waswasa lahum ash-shaytanu, sai shaiɗan ya yi masu, ya sanya musu waswasi. Me yasa ya sanya musu waswasi? Me ake nufi da waswasi? Shine sautin da yake ba a jin shi. Idan shaiɗan zai taho ya sa maka waswasi, ba ji zaka yana takawa ba, tap tap gani nan zuwa, sai dai kawai ka ji ya sa maka tunanin. Da haka abu ne wanda yake ɓoye. Me yasa shaiɗan ya ƙullaci Annabi Adam da Hawwa'u, ya sanya musu waswasin da Allah yake ba mu labari anan? Sai Allah ya ce yayi haka ne liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, dan ya dalilantar da bayyana musu abinda aka ɓoye masu na muni. Muni shine tsiraici. Wa qala, yace masu, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ba abinda yasa ubangijinku ya hana ku ci wannan bishiyar, illa an takuna malakaini, sai dan kada ku zama mala'iku, aw takuna min al-khalidin, dan kada ku zama daga cikin wanda suke masu dawwama. To ita wannan sutura an ambaci gaban mutum namiji ko mace, an kira shi da sau'a, wato muni. Saboda duk wanda yake lafiyayye mai hankali, idan wani abu na tsaraicin shi ya bayyana, zai ji kawai shi ya tashi aiki, ya gama yawo. Kaga wannan lafiyayyar zuciya kenan. Amma waɗanda suke da rashin lafiyar zuciya, su tsiraicin ma suke bayyanawa a zo a gani. In ma ba a san sun bayyana ba, he su ɗora su ce gashi fa ba ku ga mun bayyana ba. Kaga wannan ya nuna masu irin wannan ba su da hankali. Lafiyayyen hankali shine wanda idan wani abu na tsiraici ya bayyana, sai abin ya munana a zuciyar mutum, sai ya ji daban. Amma an wayi gari Allah ya mana sutura, amma mun kuma muna cire wannan suturar da Allah ya mana. Ba mazan ba, ba matan ba, ƙoƙari muke muna bayyana tsiraicinmu. Namiji ya ɗinki, wai shi ma mace ne, wai ya bayyana ƙugun shi, ya matsa riga, wai yana tafiya, wai shi ma ɗaya bayan ɗaya. Nan gaba kaga saura biyu, saura biyu bayan biyu. Mata suna yi, maza suna yi. Wani abin ban takaici ma, yanayin su mata da suturar su tafi akan maza, wai shine mace ta ɗinka riga, ƙirjinta a bayyane, bayanta a bayyane, hannunta nan damtsanta a bayyane. In an bayyana shi kuma sai a sa abin hannu shi ma na kwalliya, kuma a ɗauki hoto a nuna. Mu ma mu ta kallon hotuna, har idan mun gani mu ce wacce ta yi kyau. Ka gani an shiga wani hali. Nan Allah ya faɗi cewa Annabi Adam da Hawwa, shi shaiɗan nasarar da yake so ya ci shine kawai tsiraicin su ya bayyana. Wannan yasa an ce kafin wannan lokacin dukkan su ba su ganin tsiraicin juna.
Ba wanda yake ganin tsiraicin dan uwansa. To kuma da shedan ya zo ya yi musu wannan zigar cewa ga abin da ya sa aka ce kada ku ci wannan bishiyar, to kaga sai matsala ta faru. Lafazin cewa illa an takuna malakai ne, wato Allah ya hana ku ci wannan bishiyar dan kada ku zama mala'iku. Sai daga nan wasu malamai suka ɗauki cewa mala'iku sun fi mutane, tunda idan sun zama mala'iku kaga sun ɗara kenan. Da wannan ayar wasu suka ɗauko wannan, wato wannan fuskar cewa idan aka ce da mala'iku da mutane suwa suka fi, sai a ce mala'iku su suka fi mutane. Ku fahimci ayar da kyau. Shedan da ya zo yana ƙoƙarin ya ziga Annabi Adam da Hawwa'u, abin da ya sa Allah ya hana su ci wannan bishiyar don kada su samu wani babban matsayi. Me babban matsayin? Su zama mala'iku. Kaga sai wannan ya nuna mala'iku sun ɗara mutane. Ba wannan aya kaɗai ba, akwai wata aya inda Allah ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilai qul hal yastawi al-a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Allah ya ce ka gaya musu la aqulu lakum indi khaza'inullah, ba ina gaya muku cewa taskokin arzikin Allah suna hannuna ba. Wato ka gaya musu ba kai ba ne mai raba dukiya, ka ba wani da yawa ka ba wani kaɗan, ka gaya musu ba kai ba ne. Sannan Allah ya ce ka gaya musu wala a'lamul ghaiba, kai manzon Allah ka gaya musu baka san gaibi ba. Yanzu taskar Ubangiji tana a hannun wa? Eh? Ina ban ji ku ba. Tana wurin Allah ko? Wannan matsayin manzon Allah ya kai shi? Sannan Allah ya ce ka gaya musu wala a'lamul gaiba, ban san gaibi ba. Waye ya san gaibi? Wannan matsayin manzon Allah ya kai shi? Sannan Allah ya ce ka gaya musu wala aqulu lakum inni malak, ka ce musu kuma ni ba mala'ika ba ne. Sai aka ce kaga wannan ya nuna mala'ika ya fi wa mutum. Kun fahimci wannan? Da wata ayar da Allah ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Wannan za ta haɗu da waccan da yake kada mu faɗaɗa karatukan. Wannan na kawo shi ne ga masu ganin cewa ai mala'ika wato ya fi mutum, amma dai mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa mutum, jinsin mutum, a ce mutum mutum ne haka to ya fi mala'ika, amma jinsi na mala'iku da na mutane to na mala'iku ya fi, saboda su ba sa sabo. Ala ayati halin, ko mun gano haka ko ba mu gano haka ba, ba abin da ya zama dole mun gano ba ne. Mu dai mu ƙoƙari mu yi aiki mu samu rahama Ubangiji, Allah ya sa mu samu rahamarsa. To nan ya gaya musu cewa Allah ya hana su cin bishiya ne don kada su zama wa mala'iku. Sannan a wani wuri yake gaya musu cewa hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ba za nuna muku bishiyar da in kun ci za ku dawwama ba, da kuma mulkin da ba zai lalace ba, ba zai kare ba. Ka san kowa yana so in ya kai wani matsayi to kada ya mai ritaya daga matsayin. To da irin wannan Iblis ya zo yake rudar Annabi Adam da Hawwa. Sannan wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, kuma ya dukufa yana rantse masu, yayi ta rantsuwa yana rantse musu da Allah. Wasu malamai suka ce qasamahuma a nan wurin wato ya zama bayan ya rantse masu akan cewa nasiha yake masu, sannan kuma ya yi alkawari da su su rantse cewa za su karɓi nasihar tashi.
Ya rantse musu sai ya ce inni lakuma laminan nasihin, lallai ni game da ku ina daga cikin masu yi muku nasiha. Yake nuna musu cewa shi fa an halicce shi kafin su, don haka ya san abin da su ba su sani ba, don haka su biyo shi, shi ɗan gari, shi ɗan masani, su biyo shi zai sanar da su, zai wayan musu da kai. Kaga in kana neman wanda zai wayan maka da kai, to ka nemi na kirki ba maƙiyinka ba. Saboda shi shedan Allah ya gaya ma annabi Adam da Hawa'u cewa maƙiyinsu ne. To ashe ba ka ɗaukar wannan abin a hannun maƙiyi. Maƙiyi ya ce zai nuna maka inda za ta ɓulle, to ko ka ɓulle za ka ɓulla wani wurin ne inda za a kama ka. Kaga ya rantse masu, ya yaudare su cewa nasiha yake masu. Irin wannan nasihar ta maƙiyi, sai Allah ya ce fadallahuma bi gurur. Na
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na'am, fadallahuma bi ghurur, sai ya jeho su ƙasa ta hanyar ruɗarsu da ya yaudararsu. Nan kalmar dallahuma, wato at-tadliya, idan an ce al-idla shine abin da yake sama a wurgo shi ƙasa, kaman guga ana ce mata dalwu. In an ce gashi na Qur'ani fa adla dalwahu, me kenan? Sai ya jefa gugar shi a cikin rijiya. Nan abin da Allah yake nufi, sai shaidan sakamakon yaudarar da ya yi ma annabi Adam da Hawwa'u, sai ya dalilantar da sakko da su daga babban matsayi na sama, sai ya kawo su ƙasa. Wasu kuma suka fassara cewa fadallahu ma bi ghurur, cewa ya halakar da su. Amma cewa ya halakar da su, halaka ba tabbata a gare su ba, saboda Allah ya karɓi tuba annabi Adam kuma ɗan aljanna ne. So suka fassara dallahu ma bi ghurur ya ruɗe su, wannan shi yafi kusa da ma'ana, wato ya ruɗe su har ya dalilantar da sakko wasu daga sama. Wannan ruɗin ghurur shine matsalar mu. Mafi yawancin abubuwa ruɗan mu suke yi. Sai a zo a ruɗe ka da abu cewa kaza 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 kaza, sai ka ruɗu. Me maganin shiga cikin ruɗu? Maganin shine ka nemi hujja akan komi. Ai ka yi kaza, ka yi kaza, me hujja? Ka bar kaza, ka bar kaza, me hujja? Samun hujja shi zai hana ka riƙa ruɗuwa kana faɗa ma abin da yake ba daidai ba. Allah ya ce falamma dhaqa shajarata, lokacin da suka ɗanɗana wannan bishiyar, kun ji ɗanɗanawa suka yi, irin testing ɗin nan a jishin abin da shi ɗan ya faɗa akwai ɗan ƙanshin gaskiya. Wannan ya nuna ba tasawa suka yi suka ci ba, Allah da kansa ya ce ɗanɗanawa suka yi. Lokacin da suka ɗanɗana wannan bishiyar, badat lahuma sau'atuhuma, sai wannan munin nasu sai ya bayyana. Me munin su? Shine al'aurarsu. Sai ya zama kowa yana ganin al'aurar kowa, saboda da suna cikin sutura. Malamai sun yi saɓani akan wace sutura ce suke akai. Wasu suka ce haske ne, haske ya rufe jikinsu ta yadda kowa bai ganin kowa. To da suka ci wannan bishiyar, sai wannan hasken ya gushe, sai ya zama kowa yana ganin kowa. Amma da yake cewa da annabi Adam da Hawwa'u kafin su ci wannan bishiyar, jikinsu gaba ɗaya rufe yake da ƙumba, Wannan kumbar ta hannu rufe yake, sutura ce, ba kayan sawa irin wannan namu ba ko ganyayyaki, ba shi ba ne a jikinsu. Kila wani shi to ai ko farce, to ya za a yi ba zai musu kaba kaba ba? Kai yanzu hannunka na mai farce yake maka, ya maka wani tauri ko kaba kaba haka. To haka irin shi duk shi ya rufe jikin gaba ɗaya. To lokacin da suka ɗanɗana wannan bishiyar, to sanda suka ɗanɗana wannan bishiyar sai al'auransu ta bayyana. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka shiga tsinkar ganyayyakin bishiyoyin da suke a cikin aljanna, sai su yanko wannan ganye sai a riƙa ɗaurawa ana rufe al'aura. Kaga wannan al'auran da na fara magana a ɗazu, idan kun lura matsalar ta yi yawa. To a matsayinka na ɗan adam, ai dai baka musun cewa kai ɗan adam ne. To annabi Adam da al'aurar shi ta bayyana, abin ya munana a gare shi, da shi da Hawwa'u suka yi ta ƙoƙarin ya za a yi su rufe al'auransu. Kaga sanda kai kake gaba-gaba wajen bayyana al'aurarka, ka koma cikin dabbobi. Amma dai mutane a ɗabi'ar mutane, ɗabi'a ta mutuntaka shine rufe al'aura. Sai suka riƙa tsinkan ganyayyaki suna rufe al'auransu. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kira su, ce alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hana ku daga wannan bishiyar ba, wa aqul lakuma, kuma ba na gaya maku ba, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, cewa lallai shaiɗan maƙiyi ne bayyananne a gare ku. Kaga tun Allah ya riga ya gaya masu, da kuskuren ya faru kuma sai Allah ya ce ya yake tuna musu, ai na gaya muku. Da mun fara magana akan cewa da jikinsu menene? Kumba ne. To wannan magana ba kata da kaɗai ya faɗe ta ba daga cikin magabata, hatta Ibnu Abbas shi ma ya faɗi irin wannan, da Anas bin Malik, duk sun zo da wa'innan bayanai akan cewa jikinsu da kumba ce ke rufe da shi. Har ma suka ƙara da cewa sanda suka ci bishiya suka yi wannan laifin, ka kuma ce ci suka yi sosai ko ɗanɗanawa? Yawwa, ba ta sa suka yi suna ta ci ba, ba irin magana mu ta Hausa ba, in za ka sha giya, in ka sha dubu to ka shiga dubu. Yau gwargwadon laifinka gwargwadon uƙubarka. Bai yiwa mai laifi kaɗan uƙubar shi ta zama daidai da wanda ya laifi da yawa, domin Allah baya zalunci. To lokacin da suka ci wannan bishiyan, sai wannan kumban farcen da ya rufe su sai ya ta fita, ya ta fita. Daga sanda suka ankara da laifin da suka yi suka tuba, to abin har ya kawo yatsu na hannuwa da kafafuwa. Da Allah ya karɓi tuba su, ya kumbunan suka tsaya a hannuwa da kuma kafafuwa. Wannan shine abin da wasu daga cikin magabata suka faɗa, Allah kuma shine masani. Ubangiji ya kira su yana cewa ba na hana ku cin wannan bishiyar ba. Kaga wannan wato zargin su Allah yake yi, kuma ya gaya musu cewa lallai shaiɗan maƙiyi ne bayyananne gare su. Kasa akwai maƙiyi ɓoyayye, sai ka zo kai ta hudda da shi, sai abu ya faru ya ce kai ai ban san haka yake ba. To shi shaiɗan ka sani, me yasa kake biye mashi to? Shi yasa da dama daga cikin malamai suke cewa wanda da gangan yake biye ma shaiɗan to shine shaiɗani. In ka san wannan zai halakar da kai kuma ka bi shi, kai ka zaɓi halakai. A yaushe ne za a ce ruɗarka akai in baka san halakar da kai zai ba? Wanda baka san shine maƙiyin ba, kaga zaka iya bin shi a matsayin ya yaudare ka. Amma wanda ka san maƙiyi ne kuma ka bi shi, kaga da gangan ne kai ka kai kanka ga halaka.
Kuma Allah ya ce shaidanin nan ƙiyayyarsa a bayyana take. To sanda wani abin ya faru, akwai, in ban mance ba, Imamu Suddi yake cewa Annabi Adam ya rantse da Allah cewa shi abin da ya sa ya yadda da shaidan saboda ya yi rantsuwa, shi kuma bai ɗauka wani zai rantse da Allah ba ba kan gaskiya ba. Ka san ko yanzu mutanen kirki bayin Allah, za ka zo ka ta abinka da yaudara da waye da waye, haka ya rantse. In na bada ne su baka, in na sa baki ne su sa baki, kai a ganin ka ka yaudare su, amma su kawai tun da ka hada da Allah sun maka don Allah, kai yaudara ka can, kai ka yaudara kanka. Akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya kasance duk idan ya zama wani yana yin abin kirki, abin da yake burge shi, wanda yake na yin da'a ga Allah, to zai masa alheri. In bawa ne sai ya yanta shi. Da bayin shi suka fahimci haka, duk wanda yake so ya yanta shi sai ya dukufa sallah, ya riga liman zuwa masallaci, shine kaza shine kaza. Da Abdullahi bin Umar ya ga haka sai ya ce, kai ba wannan naka ka zama mutumin kirki, je ka zama ɗana yanta ka. Sai wani ya lallabo ya ce, yaudarar ka fa suke yi dan sun san haka kake. Sai ya ce, to ai madalla, wayanda ya yaudare mu don Allah, mu kuma za mu yi mushi abu don Allah. Mun gane lafazin ko? Da haka yana daga cikin wannan uzuri na shi Annabi Adam, bai taɓa tsammanin a samu wanda zai rantse da Allah ba, amma ƙarya yake. To mun waɗin yanzu ai mun kama hanya, ka zo ka yi rantsuwa akan ƙarya. Wanda manzon Allah ya ambace ta da yaminul ghamus, rantsuwar da mai yin ta tana nitsar da shi a cikin wuta, ba ta barin shi sama sama, can take nitsar da shi. Amma mun wayi gari ta waya kawai mutum ya rantse, wani wani kana ina? Ai wallahi ina nan, nan ko yana can. Kaga wanda yake rantsuwa akan ƙarya, kaga shi ɗan ne. Annabi Adam ya ce shi bai ɗauka kawai tunda an rantse da Allah, kawai shi yana ganin ai ba wani abu ba ne. To kaga ruɗuwa kenan. Shi yasa wani zaka ji ya ce ba za ka haɗa ni da Allah ka cuce ni ba. A'a, shi ma wannan magana tana da gyara, tana da gyara, ba a cewa haka. Domin ta yi wanda ya haɗa ka da Allah ɗin ba cutar ka zai ba. Idan kuma cutar ka yayi, kakka ce zai haɗa ka da Allah ya cuce ka, ka ce a'a ba za ka cuce ni ba, ka tsaya a nan. Ya fi kyau, magana ta fi kyau. An gane ko? To shedan ya kasance maƙiyi bayyananne. To bayan wannan abin ya faru, Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale Annabi Adam da Hawwa'u ba a hali na muzanta, sai ya masu sutura, ya sanya musu idraki, suka riski kurakuransu da kuma ƙoƙarin gyara. Sai Allah ya ce,
قالا ربنا ظلمنا
Lokaci ya yi?
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Saura minti nawa? 45. Na'am, qala, su biyun suka ce, rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu. Haka bayan Allah na ƙwarai suke. Kalli Annabi Musa alaihi salam, sanda ya iske mutane biyu suna faɗa, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi, qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun. Sannan ya ce me? Eh? Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Sannan ya ce me? Faghfir li. Sai Allah ya ce me? Kaga rabon fada ya zo yi, sai kuskure ya faru wajen ya tura shi mai neman zalunci, sai ya faɗi ya mutu.
Ba da gangan yayi ba, amma sai ya maza hankalin shi ya dawo jikin shi, ya ce wannan aikin shaiɗan ne. Sannan ya ce ya Ubangiji, na zalunci kaina. Shi yasa daga cikin mutanen kirki Allah yake ambatan cewa su ne idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah, sai su tuna da Allah. Wannan shi ake ce ma al-i'tirafu bil-dhanb, mutum ya tabbatar da laifinsa, ya ce ya Ubangiji, na zalunci kaina. Faɗin wannan shi ke nuna wato mai laifi ya yi nadama. Da Annabi Adam da Hawwa'u suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba, wato baka ɓoye wannan laifin namu ba, domin shi laifi idan aka yi shi, idan Allah ya gafarta shi to sai ya zama ba za a gan shi ba, hatta a littafin ka ranar alkiyama ba za ka ga laifin ba. Idan baka gan shi ba to Allah ya gafarta kenan, Allah ya mana gafara. Suka ce ya Allah, in baka gafarta mana ba, watarhamna, idan baka yi mana rahama ba, lanakunanna minal khasirin, lallai za mu kasance daga cikin masu asara waɗanda suke halakakku. To wannan kalmar da suka faɗa ita ce inda Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Su ya suka fara karatun qira'ati? Ya qira'a Ibn Kathir take? Sun ɓoye ko? Fatalaqa Adama min rabbihi kalimatin walil makki aksun tahawwala, haka Shatibiya ya faɗa. Shine Allah ya ba su kalma, sai Annabi Adam ya samu kalma daga wajen Ubangiji, hatta kalmar da zai faɗa a kankare mashi zunuban Allah ya sanar da shi. Kaga wannan ya nuna Annabi Adam zaɓaɓɓe ne a wurin Allah, kuma Allah yana ƙaunarsa. Kamar yanzu mutum ne ya ci bashi wurinka, kai mushi hukunci bai biya ba, sannan ka ɗauki kuɗin ka ce gashi biya ni, kana so ya tozarta? To kamar haka ne, sun saba ma Allah, kuma Allah ya musu hukunci, kuma sai ya ce ga abin da za ku faɗa in yafe maku. Kuma ba Annabi Adam da Hawa'u kaɗai ba, dukkan munan cikin rahama Ubangiji muke, muna cikin wannan saban, kuma Allah yake cewa mu nemi gafararsa. In muka nema zai gafarta mana, amma neman gafarar ma wahala yake mana. Yanzu wani in zai gaya ma tsakanin shi da Allah har sai rana ta hito ta faɗi bai istighfari uku ba. Allah ya tsare mu da wannan asarai. To Allah ya ba su wannan kalmomin da za su faɗa. Wani kalmomi ne? Shine qala, suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka faɗi wannan kalmai. To tunda Allah ya ba su kuma cewa in su faɗa zai karɓi tubar su, shin za a bata lokaci? Ba bata lokaci, sai Allah ya karɓi tubar su. Tubansu da ya karɓa suna nan a matsayin zaɓaɓɓu a wurinsa, amma kuma hukunci na nan. Lokacin da muke da shi 45 ne, mun minti nawa yanzu? 40? To ayo ba zai isa nan ba saboda sauran addu'a da kuma naku lokacin. Kwa san yadda za ku kuye yake. Mu kwana a nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji hukuncin da ya biyo baya bayan abin da ya faru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda muka fara wannan karatu a yau, Allah ya sa ya zama muna fahimtar sa kuma muna aiki da shi. Duk abin da zai zama na daidai Allah ya haɗa mu da daidai, abin da zai zama na kuskure kuma Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Sai Allah ga wata malam. A miƙa wa malam.
الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم يسر لنا كل ما تأثر علينا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على أعدائك وأعدائنا وأعداء دين الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. والسلام عليكم.
Ga wata sanarwa